Tonka. Qalu, sai sahabbai sun kace, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi na daga kalmar Allah ya manzon Allah bai fi zikirin Allah ya fi tseratarwa daga azabar Allah? Qala, annabi ya ce, walau an yadarba bi saifi, ko da mutun ya tayyayi yaki da takobinsa hatta yankata, har takobin ya kace, te kai ta saran kafirai har takobin ya kace, to duk dai wanda ya zikiri ya fi kalada. Ashe zikiri ƙarami ne ya ku jama'a. To shi yasa saboda ƙiyayyar da kafirai ke yi muna, kun san kafirai suna karatun addinin mu, don haka ƙa'idojin addinin mu da sauran abubuwa duka da addini ya tanada duk sun sani. To sai su hito mana yaya za a yi an ka ce yanzu akwai wani kafiri ko wata gwamnati da ke iya hana ambaton Allah ta ce mun sa doka kan wanda ya koma zikiri? Babu. In an kai haka nan sai ga masu bakin surutu su belle abu sun taso suna kumfan baki, sun samu abin da suke so, a saba ma gwamnati, ko ba haka ba? To amma yanzu gashi nan an raba mutane da zikiri, babu wani kumfan baki, cikin ruwan sanyi. Ta wace hanya an ka raba mutane da ambaton Allah? Wayoyin ga da ka gani, wannan littafin shedan. In an ka tambaye ka me ya ga hannun ka, ce littafin shedan. Ko ka karanta littafin Allah ko ka karanta na shedan. Amma ba za a baka haka nan gaban za ba, dole sai ka yi aiki. To Allah ka daidaita shemu mai ma aiki, kada mu wa shedan aiki. A gani maimakon ambaton Allah, yanzu in ka zauna ka yi tasbihi da tahmidi da takabiri da hailala da salatin annabi da istighfari, ga zunubai sun yawa, akwai buƙatar mu yawaita istighfari. To maimakon a bakka da wannan dama, sai an ka kirkiro ma wannan bakin littafi, kaga ne baki kirin. To yadda kaga kala ta take baka, haka komi na shi yake baki, sai dai wanda Allah ya tsare daga sharrin sa. Don haka maimakon ka je ka ɗauko Qur'ani ka karanta, ko ka ɗauko Sahih Bukhari ka karanta, ko at-targhib wa tarhib, ko wani littafi na addini, ko ka tsaya ka yi zikiri da baki, a'a, sai an ka baka sai ka buɗe. Yanzu inda dukkan ga matasa sun zauna, sai ka zo ka yi musu sallama 10 ba su jinka, kai na nan noce. Wai me ake yi? Ana nan ana kallon Facebook. Mina na an ka rubuta cikin Facebook? Shirgi da bada, shiririta kawai. Amma da ana karatun Qur'ani da yadda ake karatun Facebook, ai da lada ta taru gare mu. Kaga mutum masallaci zaina yayi alwala. Mun yi hadisi cikin littafin nan ko? In ka yi alwala da gida ka taso ma masallaci, to hukuncin ka guda da wanda a cikin sallah. Don haka ana son ka zo da natsuwa. Amma ka yi alwala da gida, yar tafiyar nan da za ka yi fa jama'a, yanzu daidai ne ma ko abin ƙwarai ya kamata ka riƙa littafi kana karatu kana tafiya? Ba daidai ba ne. To amma yar tafiyar da za ka yi kayan ka kawo masallaci, ka nan ka buɗe, ko da ka iso zo kai an baka barin kallon littafin shaidan sai ka shiga sahu. Wasu har cikin sahun sai an yi iƙama, sannan su aji littafin shaidan a yi sallah bere bere. Da an tashi kuma tun cikin masallaci an koma buɗe littafin shaidan da shi za a fita a koma gida. Kaga cikin ruwan sanyi lokacin da za ka ɗauka na ambaton Allah, a to yanzu shi annan za ka ɓata wannan lokaci ga Facebook. Sai ka ga mutum ya yi awa 2 ga Facebook, noci da kai, ka gane sai ka aza salati na yake yi, alhali Facebook ne yake karatu. Irin natsuwar da ake so ga mai karatun Qur'ani, ga mai ambaton Allah, sai ya ga ya samu bai ko sallama bai son a yi mai, an noci kai. Dan aka karanta wa shirge da bada a karanta menene cikin Facebook, mafi yawa rubuce-rubucen yara ne. Alkhairorin da a cikin Facebook ba yawa gare su ba, sharri ya bi rinjaye alherin da aka Facebook. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka WhatsApp kuka kiranta ko me kuke kiranta? Haka duk dai abubuwan na social media, su Twitter, su Instagram, su su shigantaka, da sauransu, wa ma ila zalika. Duk sharrin su ya rinjaye alherin su. Amma Qur'ani akwai sharri cikin sa? Madalla. Ambaton Allah akwai sharri cikin sa? To yanzu gashi saboda rashin sanin ciwon kai jama'a, ka sani sharrin littafin nan ya rinjaye alkhairin sa, amma ka fi shawa karatu ne bisa ga littafin Allah. Sai mutum ya mini bai karanta ko aya guda ta Alƙur'ani ba inda ba cikin sallah ba. Amma ba yadda za a yi ka yi awa guda baka buɗe Facebook ba, inda ba cikin aji kake ba ko cikin wata lalura. Don haka sai an yi gyara ya ku jama'a. Kaga cikin ruwan sanyi kafirai sun raba mu da zikiri. Yanzu mafi yawa menene zikirin mu, musamman matasa maza da mata?
Shine wannan bakin littafi. Allah ka raba mu da wannan bakin littafi. Allah ka shiryar da mu.